الذي جعل النظافة من أخلاقه صلى الله عليه وسلم، بل هي ركن من أركان الإسلام. الصلاة والسلام على سيدنا محمد القائل: النظافة من الإيمان. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وسندنا محمدا عبد الله ورسوله. أما بعد، فيا أيها الناس، اعلموا أن الإسلام أمرنا بالنظافة في أبداننا وألباسنا وفي بيوتنا. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم. هذه الآية إشارة على أن دين الإسلام يأمرنا بالنظافة قبل دخول العبادة وبعده، وكذا أمرنا بالطهارة الحدثية والخبثية والآداب عند دخول الخلاء ونظافة الأبدان والأسنان. قال صلى الله عليه وسلم: ما زال جبريل يوصيني بالسواك حتى خشيت أن يدردن الأسنان. وقال صلى الله عليه وسلم: لولا أن أشق على أمتي لأمرتهم بالسواك عند كل صلاة. وأمرنا أن نجتنب الملاعن الثلاثة عند قضاء الحاجة، وأن نتقي الريح وموضع السلف، وأن لا نستدبر القبلة ولا نستقبلها. وهذه هي النظافة التي أمرنا الإسلام بها. نسأل الله التوفيق. الحمد لله. Yan uwa, kamar yadda aka ji, huɗubar mu ta farko tana magana ne akan ɗabi'u na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana umarni da mu yi koyi da shi. Ɗabi'an manzon Allah tana da yawa, kuma ba wanda ya isa ya kewaye da ita gaba ɗaya ya ce duka zai iya, sai dai kowa ya ƙoƙari ya yi abin da zai iya, ya ɗauki abin da zai iya ɗauka. Domin shi manzon Allah wani irin kogi ne wanda ba shi da gefe. Dukkanin ɗan adam yana da ɓangare guda biyu, kowaye yana da alkhairi, yana da sharri, amma banda manzon Allah. Shi alkhairi ne zalla zunzurutu sallallahu alaihi wasallam. Sannan dukkanin ɗan adam yana da halaye guda biyu, yana da halaye masu kyau, yana da marasa kyau, banda manzon Allah. Shi manzon Allah nasa duka masu kyau ne. Shi yasa Allah ya ce: laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kaseera. Duk wanda za a ce ka yi koyi da shi, za a ce maka ka yi koyi da kyawawan ɗabi'un wane, domin yana da munanan ɗabi'u kowaye. Duk mutumin da kaga yana kirki, to sa'a kai ka same shi yana kirkin, kuma wataƙila kirkin ka sani. Amma da za ka je ka tambayi in su mutanen, za su ce maka wane ba shi da kirki, saboda su rashin kirkin ya musu. Da haka dukkaninmu a haka muke, amma Annabi Muhammadu shi kirki ne tsaba, alkhairi ne zalla, ba shi da gefe. Shi yasa da Allah ya tashi cewa mu yi koyi da shi, sai mu yi koyi da shi gaba ɗaya. Fi rasulillahi iswatun hasanatun. Amma ba kowa zai iya ba. Sai Allah ce liman kana yarjullah, sai wanda yake ƙaunar haɗuwa da Allah lafiya, wal yawmal akhirah, yake ƙaunar ya samu alkhairin lahira, wa zakara Allah kasira. Sannan sai ka zama zakiru. Idan baka zama zakiri mai yawan zikirin Allah ba, ba za ka iya ɗabi'antuwa da ɗabi'o'in manzon Allah ba. Daga cikin ɗabi'un manzon Allah, annabi mai tausayi ne, annabi mai bin Allah ne, annabi mai afuwa ne, annabi mai rangwame ne, annabi mai kyauta ne, annabi mai adalci ne, annabi mai tsoron Allah ne, annabi mai yawan ibada ne, annabi mai gudun duniya ne, annabi mai yawan tuba ne, annabi mai afuwa ne, annabi mai yafiya ne, annabi mai tausayi ne. Sannan annabi mai ihsani ne akan halitta gaba ɗaya. Babu wani wanda zai hulɗa da manzon Allah sai ya so manzon Allah. Hatta kafirai, nisan da suka yi manzon Allah ne yasa suke nuna ƙiyayya ga manzon Allah. Amma duk wanda ya kusanci manzon Allah sai ka ji yana son shi. Ko da ma ba zai ba addininsa ba, sai ya faɗi alkhairinsa. Abin da ya faru da Abu Sufyan kenan. Lokacin da ya je Madina akan wata ƙadiyya da ya je, bayan ya dawo sai yake ba wa mutanen Makka kafirai ‘yan uwansa, lokacin bai musulunta ba, labari. Yake cewa ban taɓa ganin mutanen da suke son wani mutum ba irin yanda sahabban manzon Allah suke son Annabi Muhammadu. Yace na je na ga mulkin Kisra, na je Rum, na je ƙasa kaza, na je gari kaza, na ga yanda ake fadanci, amma soyayya ban taɓa ganin mutanen da suke son wani mutum irin yanda sahabban Annabi suke son Annabi Muhammadu ba. Wannan shaida ce ta maki, domin lokacin bai musulunta ba. To me kawo wannan soyayyar? Kyawawan ɗabi'u suna da tasiri. Shi yasa za ga ko a gida, gwargwadon yadda kake mu'amala da iyalanka, gwargwadon yadda za su ringa nuna maka soyayya. Shi yasa Allah Tabaraka wa Ta'ala da kansa ya yabi wannan ɗabi'a, ce wa innaka la'ala khuluqin azim. Babu wani yabo da za ka yi manzon Allah wanda ya kai irin yanda Allah da ya halicce shi ya masa, sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Ali Sabuni, Allah ya ƙara masa yadda, da ya zo tafsirin wannan aya sai ce ai abin da Allah yake nufi, ya Muhammad ala adabin rafi'in jami, kana kan wani ladabi maɗaukaki wanda ya tare dukkan alkhairai da kuma ɗabi'u masu girma na karamci. Faqad jama'a Allahu fika al-fada'il wal kamalat. Allah ya haɗa dukkan wani daraja, wani fifiko da cika, domin annabi shine kaɗai al-insanul kamil. Kowane mutum yana da tawaya, amma banda manzon Allah. Domin duk inda ka hulɗa da mutum, sai kaga akwai inda yake da tawaya, ko a halittarsa, ko a ɗabi'unsa, ko a halayensa, ko menene, amma Annabi Muhammadu shine cikakke. Isa Imam al-Busiri a cikin waƙansa yake cewa ya man lahu sharafun aziman lam yudrik sha'ahu basharun, yake mashi wato baitoci akan irin wayannan abubuwa. Allah ya saka masa da alkhairi. Daga cikin malamai masu tafsiri suka faɗi cewa shi wannan innaka ala khuluqin azimin ɗin nan shine Allah ya tara manzon Allah ilimi, ya bashi haƙuri da juriya da tsananin kunya da yawan ibada da kyauta da haƙuri da kuma godiya ga Allah da ƙasƙantar da kai da gudun duniya da tausayi da rahama da kuma kyakkyawar mu'amala da kowa da sauran duk abin da ka san wannan mai kyau ne. Shi yasa a taƙaice, duk wata ɗabi'a da wani ma mai kyau ka ji daɗi, wannan ko ka gani a rubuce ko baka gani ba, ɗabi'a manzon Allah ce. Ko America ka je cikin arna, wani arni ya maka wata ɗabi'a, in dai ɗabi'ar da ya ma ka ji daɗinta, ta karamci ce, ta jin daɗi ce, to nan ɗabi'ar ɗabi'a annabi ce ya kwaikwaya. Shi yasa za mu ga ko a ƙasashen arna da kafirai akwai wanda zaka suna ɗaukar ɗabi'u irin na manzon Allah na tausayi, na jin kai. Kaga mutum ya ware dukiya ya ce a raba wa mutane, duk da cewa shi ba musulmi ba ne, to wannan a raba wa mutanen tausayin nan yana koyi ne da ɗabi'a annabi ko da bai sani ba. Kuma da yawa ko arne ne yake yin ɗabi'u na manzon Allah, sai ka samu a duniya Allah ya mushi wani tagomashi, ko Allah ya sa mashi farin jini ko karɓuwa ko ƙabuli, ko Allah ya kawo masa yawan dukiya ya ta jin daɗin rayuwarsa. Me yasa? Ya kwaikwayi ɗabi'ar manzon Allah. Naka yan uwa, mu musulmi mu ne yafi kamata mu ɗauki ɗabi'o'in manzon Allah. Shi yasa Maulana Shehul Islam, Allah ƙara masa yadda, a cikin baitocinsa yake cewa ahlamu khalqillahi a'dalu khalqihi. Mafi haƙurin halittar Allah shine manzon Allah. Mafi adalci a halittar Allah shine manzon Allah. Sai ce minan nasi aska, ya fi kowa kyauta, in dai miƙawa ne ba kamar Annabi Muhammadu. Domin shi ne wanda yake yin kyauta irin kyautar wanda baya jin tsoron talauci. Annabi zai baka da dama, idan ka juyo sai ya ƙara baka da ɗaya dama, dan Annabi ba shi da hagu, sallallahu alaihi wasallama. Sannan minan nasi ashja'u, Annabi ya fi kowa jarumta. Idan aka ce wani jarumi ne, tana ɗauka abubuwa guda biyu. Akwai jarumta ta ƙarfi, a gwada ƙwanji a fi ƙarfinka sai jarumi. Akwai jarumta ta rashin tsoro. To Annabi kowace irin ma'ana ta jarumta Annabi ya fi kowa. Sahabbai da kansu sun sallama wa manzon Allah. Sai na Ali ya ce idan ana yaƙi, muna gane wanda ya fi kowa jarumta a cikin mu sahabbai ta hanyar wanda muka ga ya fi kusa da manzon Allah in ana yaƙi. Domin annabin ana yaƙi inda ake ruwan kawuna, ake zubar da wato ainihin mazaje, nan za ka samu manzon Allah. Ba shugaba ba ne irin wanda zai tura ku a kashe shi yana daga baya. Annabi ba haka yake ba, sallallahu alaihi wasallam. Na haka shau ya ce wa yakhdimu lil ahlina yaksifu na alahu, saboda kyan hali irin na manzon Allah yana wa iyalansa hidima. Kai annabi in ta kama sai ya ɗauki tsintsiya sai ya share gida. In annabi ta kama sai ya ɗauko abin girki ya sayar, ya taya matar shi yanka nama ko wani abu makamancin wannan. Sahabbai sun taɓa yin tafiya da manzon Allah.
Lokacin buƙatar abinci yayi, sai wani ya tafi je ya farauta ya samu abin da za a yanka. Wani sai ya yanka ya feɗe, wani ya ce zai dafa. Annabi ce to ni kuma zan ɗebo itatuwan da za a dafa. Suka ce ya haba ya mai ce wallahi sai na yi. In ba maza Allah ba zai wannan? Saboda kyan hali da ɗabi'a irin tasa. Ya kamata mu tambaye kanmu, mu haka muke? Annabi ya shau ya ce wai qadau lahaman wa hawa lisawbi yarqau. Annabi yakan yanka wa iyalansa nama ya taya su. Idan tufafin annabi ya ge ɗauko wato allura da zare ya ɗinki, ba girman kai. Ashaddu haya'an, annabi ya fi kowa kunya. Wa hawa ya ce liman da'a. Duk wanda ya kira annabi, zo ina gayyata ka walima ko ɗaurin aure ko kaza, annabi zai je. Ba ruwan shi wannan mai kuɗi ne, wannan maɗaukaki ne ko bawa ne. Ka annabi yana tafiya wata baiwa ta tsaye da shi, annabi ya tsaya ya saurare ta sai ta gama bayanin ta sannan annabi ya gaba sallallahu alaihi wasallam. Wa ya ghadabu lil maula ila al haqqi raji'u. Annabi baya fushi. In kaga annabi yayi fushi, Allah aka taba. Sannan walam yatawarra an halalin walau halal. Annabi baya tsintseni akan abin da yake na halal. Ba tsantseni ba ne abin da yake na halal in an baka ka ci duk daɗin sa. Annabi yana cin nama kowane iri ne, saboda me? In dai na halal ne to ba walam tulfihi fi ghalibal waqti yashba'u. Amma ba za ka taɓa samun manzon Allah yana cika cikinsa da abinci ba, a'a, da ya ɗan ci kaɗan alhamdulillah sai ya sha ruwa shikenan. Kuma ko kai yanzu ka ɗauki wannan ɗabi'a, insha Allah ba ruwanka da likita, domin ba abin da yake kawo rashin lafiya irin mutum ya dinga cika cikinsa sannan ya sha ruwa ya ta nishi. To insha Allah duk mutumin da yake wannan, ba shi lokaci zaka ji su hawan jini, su ciwon suga, su ulsa, su waye, duk ba abin da yake kawo irin wayannan abubuwa. Wa yarkabu ahyanan jawadan wa marratan himara. Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan hau ingarman doki irin na sarakuna, irin na masu kuɗi. Kamar yanzu a ce annabi in ya samu dama duk tsadar jeep ka ba annabi zai hau. Sai ce amma wa marratan himaran, wata ran sai ga manzon Allah akan jaki. Kamar yanzu ne ka ce annabi inda a yanzu ne zai iya hawa keke in ta kama sallallahu alaihi wasallama. Wa hina rajulan yataqallau, wata ran ma sai ga manzon Allah ba akan jakin ba, ba akan dokin ba, da kafa yana tafiya ya je duk inda zai je ya dawo. Kazalika fil malbusi wa dibi fa'iu. Haka nan a cikin tufafi annabi yakan sa masu tsada, yakan sa na tsaka-tsaki, yakan sa na talakawa sallallahu alaihi wasallam. Amma fa zaka ji turare na tashin kanshi daga jikin manzon Allah. Domin annabi in ya dafa kan yaro, wannan yaron sai yayi kwanaki duk inda ya shiga za a ce kai wannan yaron ka je gurin manzon Allah, saboda ƙanshin hannun manzon Allah, dan ba ƙanshin turare ba ne. Yace yujalisu aqwaman wala suwatu tafu. Annabi yakan zauna a cikin mutane ana hira, kowa yana ɗaga murya. A'a, shi ba irin gyara kintsi ba ne. In ya zauna a ce kowa ya shiru ayi kawai, ba haka annabi yake ba. Ya ba kowa dama a hira da manzon Allah, in aka yi dariya ma ya yi murmushi, in aka yi abin da zai sa baki ya sa baki sallallahu alaihi wasallam. Wa yamzahu ahyanan yu'allifu marratan wa ma haba mulkan qattu fa sha'anu arfa'u. Annabi yakan yi kakaci, ma'ana barkwanci, kamar abin da yake ya shafi wasa, amma duk abin da zai yi ba zai kauce wa gaskiya ba. Kamar wata rana wata mata ta zo gurin manzon Allah tsohuwa, annabi na ta bayani akan aljanna da sauran abubuwa, sai annabi ya ce wannan matar ai tsohuwa ba sa shiga aljanna. Annabi ya fita, wannan mata ta fashe da kuka, kuka take rusawa. Sai da Aisha ta ce ya Rasulullah, wannan matar fa kuka take yi saboda ka ce tsohuwa ba ta shiga aljanna. Annabi sai ya dawo sai ya ce ai abin da nake nufi, baki ji abin da Allah ya ce ba, inna ansha'na hunna insha'an fajalnahunna abkaran uruban atraban. Ai in ke tsohuwa ce a duniya, in kika je lahira sai an mai da ke budurwa yar dagwai dagwai dan dashe shiya. Sai ta dariya. Aga annabi ya mata barkwanci. To annabi yana yin wannan. Amma fa ma haba mulkan qad, bai taba jin tsoron mai mulki ba. Duk izzan mai mulki annabi bai taba jin shakkarsa ba sallallahu alaihi wasallam. Wa ma haqara al-miskin, shehu ya ce annabi bai taba wulaƙanta miskini ba. Irin yanda yanzu al'adar mu take, in mutum talaka ne a wulaƙanta shi, a hantare shi, a kore shi, annabi baya yi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ƴan uwa, ba abin da ya kamace mu sai mu ƙoƙari mu dage da bin ɗabi'o'i na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hudu ba ta biyu a gurguje, mun yi magana ne akan nazafa, tsafta. Tsafta tana daga cikin ɗabi'u na manzon Allah. Shi yasa ma malaman sira suka ce ƙuda bai taɓa hawa kan manzon Allah ba. Daga cikin malamai suna lissafa wannan a cikin mu'ujiza ta manzon Allah. Domin a ce mutum ƙuda baya hawa kansa, ai ba ƙaramin lamari ba ne. Amma daga cikin malaman sira suka ce a wannan ba mu'ujiza ba ce. Tsabagen tsagwaron tsaftar manzon Allah ne. Domin ai ƙuda yakan hau abin da yake da ƙazanta ne. To babu a jikin manzon Allah, me zai hau?
To annazafatu min al-iman, inji manzon Allah. Da haka ƴan uwa mu sani, Annabi sallallahu alaihi ya koya mana komai, ba abin da ya bar mana. Akwai tsafta ta jiki, mutum ya tsaftace jikinsa, ya wanka. Shi yasa aka ce idan mutum ya sadu da iyali sai ya yi wankan janaba. Idan mace ta gama haida sai ta yi wanka. In jinin haihuwa sai ta yi wanka. Tsaftace jiki. Sannan aka ce in za ka yi bawali ko bayan gida, an gaya maka sai ka tsaftace gabanka, ko namiji ne kai ko mace. In kai namiji ne aka ce ka matse gabanka sau uku, ka karkaɗe, sannan ka sa ruwa, saboda kan ma ka tashi wato fitsari ya ɓata maka jikinka, saboda fitsari najasa ne. In ka yi bayan gida sai ka tabbatar ka gama, sai ka yunƙura, sai ka wanke, ka tabbatar ba wani alamar datti, sannan ka tashi ka je ka ibada. Don me yake nuna maka tsafta. Sannan wajen bayan gidan nan, in za ka yi tsarki na bayan gida, yatsa ɗaya ake sawa. Wannan yatsan na hannun hagu in ka sa da shi za ka yi ta wankewa har sai ka tabbatar ya tsarkaka. Sannan ka turo dubaraka, ka sake wankewa, ka tabbatar ba wani yauƙi. Duka wannan waye koya mana? Annabi Muhammadu. Bayan tsafta ta jiki sai kuma tsaftar tufafi. Annabi ya fi kowa tsafta sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa aka ce idan wani abu ya taɓa jikinka na fitsari ko na ba za ka yi sallah da shi ba. Wannan mai yake nuna maka? Tsafta. Sannan tsafta ta muhalli. Annabi sallallahu alaihi wasallam duk inda yake zaune zaka samu gurin a tsaftace yake. Malamai ma masana muhaqqiqai suke cewa duk inda ake barin shara da datti, to insha Allah talauci sai ya zauna a wannan wajen. Kuma ka auna ka gani, duk gidan da ka san akwai kazanta ko ƙofa gida gan shi kaca kaca, ba a share kwata, ba a share ban ɗaki, komai kaca kaca, to insha Allah ka rubuta ka aje, ka dan ba da lokaci, zaka zo ka samu alfaqaru ya samu gurin zama. Allah ya kiyaye. Zaka ƴan uwa, tsafta tana daga cikin imani. Babban abin da nake son in ƙara jan hankalinmu shine hatta tsaftar ban ɗaki da kake gani, annabi ne ya kawo ta sallallahu alaihi wasallam. Domin a lokacin ban ɗakuna ba su yawa ba. Annabi sai da ya ce in za ka yi bayan gida kai nesa da mutane. Har ma aka ce ka nisanci gurin mala'anta guda uku. Duk inda za ka yi a tsine to ka nisanta. Misali ka yi ba haya akan hanya, duk wanda zai wuce kawai da kai, Allah ya isa, an tsine maka, wani abin sai ya same ka. In ma ba tsine maka ba, aka ce ka nisanci gurin wato rami, kila wannan ramin akwai wata halitta a wajen. Ka nisanci yin fitsari a inda ruwa yake zama. Ka nisanci inda mutane suke zama. In iska tana yin yamma, to kada ka je gabas ka yi, domin zai iya ɗaukar warin ya kai wa mutane, sai ka Allah wadaran waye wannan abin. Haka in ka shiga ban ɗaki kada ka yi a ƙasa, in ka yi kai fuloshin. Duk irin wannan abubuwa duk manzon Allah ya koyar da mu sallallahu alaihi wasallam. Amma yanzu mutane da yawa ba a kulawa, kuma da yawa barin abin da annabi ya koyar shi yake haifar da dukkanin matsaloli, hatta cututtuka da suka yi yawa. Za mu ga in ka binciki likitoci na zamani, za ga suna alaƙanta su da rashin tsafta. Hatta gaishe-gaishe an kai, me yasa aka ce ka wanke hannunka za ka ci abinci? Ka gaisa da wancan, ka gaisa da wancan, baka san abin da ke hannun wani ba. Shi yasa daga cikin ladabin da annabi ya koyar, in za ka ci abinci ka wanke hannunka. Me ake nuna maka? Tsafta. Sannan in ka tashi ci, ka ci gabanka, kada ka ci gaban wani. To duk irin wannan abubuwa na ladabi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu dawo tsaftar baki. Annabi ya ce ba dan kada in takura al'ummata ba, da zan ce duk sallah sai an yi asuwaki. Amma kai baka da hankali sai an gaya ma haka? A'a, ko baka yi duk sallah ba, to ka tabbatar kullun kana tsaftace bakinka. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. An ce saboda yawan asuwaki annabi sallallahu alaihi wasallam sai da ma haƙoransa sun zama fale-fale sallallahu alaihi wasallam. Hatta lokacin da zai wafati yana magagi, yana kwance, aka ce sai ya ga wani ya wuce da asuwaki, annabi sai ya dinga kallon sa. Sai da Aisha ta ce, a kana so ne? Ta karɓo asuwaki ta tattauna wa manzon Allah, ta bashi, annabi sai ya goge haƙorinsa. Sannan matan manzon Allah suka ce in annabi tashi ko tsakar dare ne zai sallah, abin da yake fara yi shine asuwaki, sannan ya alwa, sannan ya sallah. Amma sai ga mutum ya tashi sallah asuba ya tafi ba brush. A ka'ida ba sai da safe za ka yi brush ba, kana tashi abin da za ka fara yi, in ma ba asuwaki za ka yi ba, yi brush. Ai shi ma asuwakin ne, kawai an canza mashi salo ne. Sannan kai aure, sannan ka je ka sallah. Ƴan uwa dai a taƙaice tsafta tana daga cikin imani, shine huɗu mu ta biyu. Muna roƙon Allah ya ba mu ikon yin koyi da manzon Allah, Allah ya ƙara mana ƙaunar manzon Allah, Allah ya ba mu ikon ɗabi'antuwa ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya gyara halayenmu, Allah ya shirye mu, Allah ya shirye zuriyar mu, Allah ya tsare mu, ya tsare imanin mu. Aqulu ma tasma'una wa astaghfirullah li wa lakum, qumu ila salati.